Bismillahirrahmanirrahim. Sumayya, babi na 40. Halan ba ta da lafiya ne Hajiya? Sumayya ta tambaya tana duban Bahijja. Ba ta jin daɗi kuma saboda wani iya shege ba ta da lafiya amma ta ƙi shan magani. Ta ina lafiya za ta samu? Gaskiya kam, Sumayya ta faɗa. Ita da Halima suka shiga. Haka suka fito da snack, ruwa da lemu. Yayin da Hajiya ta ajiye maganin ta ba su wuri tana ɗauke da Abdallah, ko nauyin shi ba ta ji. Yaron ita ma yana tuna mata Muktar. Akwai tsantsar kama mai yawa tattare da su. Suna zaune suna hira bayan sun idar da sallar azahar suka ji sallamarsa. Sanye yake da jallabiya ruwan madara mai haske, kan shi babu hula sai takardu masu yawa ɗauke a hannun shi. Idanu suka haɗa da Sumayya wacce ke amsa sallamarsa. Hala ɓatan hanya kika yi, ko ba Sumayya ba ce? Ya faɗa tamkar da gaske yake. Dariya suka bushe da shi baki ɗayansu, har ita. Ya ƙaraso ya samu gefen Hajiya ya zube, cikin gajiya yana ajiye tarin takardun hannun shi. Abdallah ya maye gurbin takardun ya haye masa cinyar. Abdulrahman dai shi ne ya mai da su gida. Fita suka yi dukansu har Bahijja ta ce za ta shiga ta gaida Mama. Bai hana ta ba don yana da buƙatar sararin da zai yi magana da ita. Kallonta yake har ta gaji ta tanka. Kada fa ka cinye ni. Da hakan zai yiwu da na fi kowa farin ciki. Kin ga idan na cinye ki kin tabbata mallaki na ni kaɗai har abada. Wani ma ba zai ganki ba bare ya ƙyasa. Kunya kalamansa suka bata. Sai ta mai da kanta da ɗaya ɓarin tana sauke numfashi. Na ga ma sai wani sha min ƙamshi ake. Ko da yake girman ki ne. Shekara kwana in ji 'yan magana. Ina maganar mu ta kwana Sumayya? Na yi haƙuri sosai fa. Dukkan kuma wani abu da nake saka ran kammaluwar shi ya kammala. Jibi insha Allah za a buɗe asibiti, ya muke ciki? Ko baki yarda ba wannan karon ina jin ta ƙarfin tuwo zan ƙwace ki. Amma dai ka san ko budurwa bai halatta a yi mata auren dole ba bare bazawara. Ta faɗa tana dariya ƙasa-ƙasa. Kada ki yi min haka Sumayya, ya faɗa a marairaice. Ta jima tana nazarin Abdulrahman ɗin. Ba ta da wata mafita yanzu. Babu hanyar tsira. Ko da ba ta auri Abdulrahman ba dole ta auri wani a gaba wanda ba ta san waye shi ba. Ta tabbata Malam ba zai bar ta ta rayu haka ba, tunda har ya fara yi mata gugar zana. Za ta tanƙware zuciyarta ta kwatanta karɓarsa ta gani. Ba ta san me gaba za ta haifar ba. Amma me mutane za su ce idan suka ji za ta auri ɗan wan baban Muktar, wanda shi saurayi ne ita ɗin bazawara ce? Wacce iriyar fassara za su musu? Meye matsayar Hajiyar shi? Da wace fuska za ta kalli batun? Ka cancanta Abdulrahman, ba zan hana ka damar ka da Allah ya baka ba. Amma ka min haƙuri kada ka sanar da Malam har zuwa sanda za a kammala bikin Zainab. Na tabbata idan ka gaya masa yanzu zai ce zai haɗa da ni ne, wanda ya kamata kafin sannan a ce mun sake fahimtar juna kan zaman da za mu tunkara da tsara abin da ya dace. Hannun shi ya dunƙule kawai saboda tsabar farin ciki. Amincewa da yardarki kawai ta ishe ni farin ciki. Na gode wa Allah. Ba zan takura ki ba, ki kammala shirinki a natse. Amma don Allah a yi min alfarma na yi azumin bana a ɗakina. Ya faɗa a marairaice. Dariya ya ba ta har sai da ta ƙunshe bakinta. Wai a ɗakinsa sai ka ce wani mace. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Amin ya Allah. Ki shiga ki sauya kaya ki huta, na ga kamar yogurt ɗin da ke jikinsu ya hana ki sakewa. Ba zan iya shiga gun Mama ba, kunyarta nake ji. Kin san ta zama suruka. Sai gobe insha Allahu zan kawo musu katin gayyatar buɗe asibitin shi da Yaya Abubakar.
Ki turan Bahijja, ya faɗa yana sanya mata kuɗaɗe a jakarta. Kuɗi sam ba matsalarta ba ne yanzu, amma tun kafin ta ce komai ya ce bai so ta ce komai ɗin. Tilas ta ɗauki jakar tana masa godiya, ya bi ta da kallo har ta shige gidan. Wani maɗaukakin farin ciki na ratsa shi. Amira jin shiru biki yana ta ƙaratowa Sumayya ba ta dawo ba ya sa ta shirya ta je ta taho da ita, inda suka taho da Abdallah. Mamaki ya kama Anty Dije ganin Sumayya. Dariya ta dinga yi tana cewa, maganinki da kika ƙi dawowa ga mai gaba ɗaya nan ta je ta taho mana da ke ai. Ita ma Sumayya dariya take. Amira Amira rigima Amira taɓara. Sai ganin ta kawai na yi wallahi. Ina sane ban gaya miki ba ai. Guri Sumayyar ta samu ta zauna tana ci gaba da dariya. Nan ta shantake suna ta hira da Anty Dijen. Bata tashi farga ba sai ta ga har 11 ta yi. Hakan ya sanya ta buɗe ɗakinta ta yi kwanciyarta. Anty Dije ke cewa, Abdallah fa? Bar shi Anty, babu lallai ya yi rigima. Ƙarfe 10 na safe ta yi wanka bayan ta gama haɗa breakfast ta bar wa Anty Dije sauran aikin gidan. Doguwar riga ta saka, ta zura hijabi wanda ya saukar mata har saman tafin ƙafarta. Niƙabinta ta ɗaura sannan ta fita ta tadda Anty Dije na goge kayan kallo a falo. Anty zan wuce, na san Amira tana can ta cika fam, fashewa kawai take jira ta yi. Ta faɗa tana ƙyalƙyalewa da dariya. Dariyar ita ma ta yi, a to yau mai raba ku sai Allah. Tana dariya ta saki niƙab ɗin nata ta fice a gidan. Ya kusan aƙalla mintuna 30 zaune cikin korido ɗin da ke saman benen shi, ba ta san sanda ya shigo ba. Tun daren jiyan ta je zaman jiran shigowar shi ta ji shiru. Ta kira wayar babu adadi, sai dai duka amsa ɗaya ce wayar a kashe take. Tun tana kumbura har zuciyarta ta fara saukowa, ta sani cewa fushinsa ba shi da daɗi. Tana shan wuya a duk lokacin da ya yi fushi, hakan ya soma ɗaga hankalinta. Kusan ranar ba ta yi cikakken bacci ba, sai dai duk da haka ba ta san shigowar shi cikin gidan ba. Cikin ƙanƙanin lokaci zuciyarsa ta yi fes, fuskarsa ta soma washewa. Yaran da ke shawagi kan idanuwan shi a harabar gidan, yaro ɗaya tak yake hangowa cikinsu wanda bai san shi ba, baƙuwar fuska ne. Sai dai a yadda wasan da yaran ke gudana duka ya fi su kuzari da wayo. Motsin yaron ya dinga bi da kallo yana sakin murmushin gefen baki. Sai da ta tsaya suka gaisa da Baba mai gadi kamar yadda suka saba, sannan ta sanya kanta cikin gidan. Tunda ta shiga gabanta ke wani irin faɗuwa. Kusan yara sun fi yawa a harabar gidan suna wasanninsu. Jifa-jifa mutane na kai kawo. Juyawar da Abdallah zai yi ya hango ta. Duk da niƙabin da ke fuskarta da hijabinta hakan bai sanya ya kasa gane ta ba. Da gudu ya tafi yana kiran, "Ammi, Ammi na." Cak yaran suka tsaya suna kallon shi ganin suna tsaka da wasa ya bar gun. Da idanuwa ya bi yaron ganin ya yi wani guri da gudu. Hannayenta ta buɗe baki ɗaya duk da har yanzu niƙabin na kan fuskarta, amma murmushi ne kan fuskarta. Durƙusawa ta yi ta ɗaga shi tana nishi saboda nauyin da Abdallan ya ɗan yi mata, sannan ta ɗage niƙabin. Fararen jerarrun haƙoranta a waje. Wai Abdallah na kusa fara kasa ɗaga ka, me ka ci yau ka ƙara nauyi? Dariya ya saki irin ta ƙuruciya sannan ya ce, Ammi, wata Ummi ce na kwana a ɗakinta ta yi min wanka ta ba ni chips da ƙwai, ni kaɗai na cinye har da tea da suga sosai. Dariya ta kama ta har sai da ta ɗora tafin hannunta kan bakinta. Kafin ta ce wani abu Hibba ta yo gaba da gudu ita ma sauran yaran suka biyo ta. Ba ta ankara ba ta ji an rungume ta ana faɗin, Anty kin dawo za ki mana labarin. Waiwayowa ta yi tana dariya ta sauke Abdallah tana faɗin, kin manta yau ana bikin Anty Amira, sai idan an gama zan muku, mu je ku raka ni inda Anty Amiran take. Gaba ta yi yaran na bin ta a baya, wannan ya riƙe hannunta wannan ya riƙe hijabinta, a haka suka tafi. Bai san yana bin su da kallo ba sai da suka ɓace wa ganinsa, ya lumshe idanuwansa sannan ya buɗe a hankali. Abin ya burge shi ya ba shi sha'awa, yana son yara har cikin zuciyarsa. Bayansa ya jinginar jikin kujerar yana fidda zazzafan huci daga bakinsa. "My man," ya ji an ambata a tausashe, ya san kowacce hakan ya sanya ya ƙi waiwayawa. Sannu a hankali ta tako gabansa sanye take cikin riga da wando, ire-iren shigar da ta san yana muradi suna burge shi ƙwarai idan ta yi. Jikinta na fidda wani irin ƙamshi mai daɗi, duka hannayenta ta zuba a kafaɗarsa. Cikin shagwaɓa salon da ta san ya fi so ta ce, "My man, ka sanya ni a damuwa jiya, ka san cewa ina buƙatar ka. Baki ɗaya kwanakin da za mu kasance tare ba masu yawa ba ne, amma man ka ƙaurace min." Ko kaɗan bai da buƙatar maganarta, hakan ya sanya ya saka hannun shi ya sauke hannayenta da ke kafaɗarsa, sannan ya tura kujerar ya miƙe tsaye. Ta juya yana shirin barin gun, ranta ne ya ɓaci, hankalinta ya tashi. Ta tabbatar cewa ya hau bigiren da shawo kansa zai yi wuya, ba ta kuma isa ta sha gaban shi don hakan zai iya jawo mata wata matsalar. Tilas ta janye jiki tana kallon shi ya wuce ta. Hannayenta ta saki zuciyarta na zafi, idanuwanta na neman tara ƙwalla. Babu shakka idan ban da Mustapha Mustapha ne da babu namijin da za ta zauna a duniya Ya mata haka. Sai dai Mustaphan na daban ne kamar yadda yake daban a zuciyarta. Mafita ɗaya gare ta, ta kai shi gaba, inda za a sa shi tilas ya yi mata abin da take so ɗin. Ba ma inda ta saba kai shi ba, wannan karon na can za ta kai shi ba. Sai ta juya ta ɗan sassarfa ta ratsa ta ɗakinsa zuwa falonsa. Ta sauko ƙasa ta nemi hanyar ficewa ba tare da ta damu da sauya kaya ko ɗaukar babban mayafi ta suturta jikinta ba, ko don girman wanda za ta gurinsa. A ɗakinsu na jiya Sumayyar ta tadda su, tana ƙunshe dariya ta ƙarasa. Dariya Amiran ta saka tana hararta. Wallahi kin maida ni wata iri Amira. Godiya nake. Afuwa Namsi, afuwa, ta ƙarasa ciki suna gaisawa da 'yan matan da ke ciki. Gira ta ɗaga, to ya zan yi da ke? Ni na kai kaina inda ba a damu da ni ba. Mu je ki min rakiya wajen Baba. Ya kamata, don ni ma ina son in je in gaida shi. Isha da ke shan tea ta ajiye kwaf ɗin tana yi wa Sumayyar duban ita kuma a wa, kamar za ta furta sai kuma ta fasa. Ta miƙe ita ma tana yafa ɗan yalolon mayafi kan kayan baccinta tana cewa, mu je ni ma na yi rakiya. Ok, Amira ta faɗa ta dubi su Hibba. Oya ku wuce ku tafi wasanku. Juyawa suka yi Hibba ta tsaya ta karɓi Abdallah suka wuce. Sai da suka shiga wajen Anty Mama da Ummi ta gaida su, sannan suka wuce zuwa sashin tsohon. Zaune yake gefen Umminsa daga shi sai ita yana kurɓar kofi, idan da kowa a gun ta tabbata ba zai sha ba, wanda ta shiga kicin da kanta ta haɗa masa. Duban shi take ƙasa-ƙasa, ita ɗaya take iya gane Mustaphan. Ta yi tsammanin idan ya yi aure shi kenan komai ya ƙare, matarsa za ta fahimce shi fiye da kowa, sai dai kash, saɓanin haka ne ya faru. Matarsa ita ce wacce ba ta fahimce shi ba fiye da kowa. A yanzu kallo ɗaya ta yi masa ta fahimci yunwa yake ji, ba zai iya gaya mata ba, zai iya ci gaba da zamansa haka har sai an ba shi. Idan ya gaji ya kuma yana iya fita can wani wajen cin abincin ya ci abin shi. Time to time yakan sanya matarsa ta zo ta karɓa masa idan yunwar ta ci tura. Hatta da Amira ta fi matarsa sanin ko shi waye, wani irin mutum ne shi mai wuyar sha'ani. Ba kowa ke iya fahimtarsa ba, bai iya sharing damuwarsa ko shawararsa da kowa, idan ka ɗauke Ummin da babansa. Ta yi zaton idan ya yi aure wannan zai zama aikin matarsa, sai dai ina! Ina ma ya ga matar bare ta ɗauki wannan responsibility ɗin. Sai dai komai tana ganin ya kusa zuwa ƙarshe, tunda gab Sa'adan take da kammala karatunta. Tana zaton idan ta gama ɗin za ta natsu ta tara hankalinta waje guda, ta kula da mijinta kamar kowacce matar aure. Yana tsaka da amsa waya ta shigo falon kai tsaye tare da sallamarta. A hankali ya ɗaga kanshi don ganin waye. Kansa kawai ya kawar gefe yana jin kunyar ganinta a haka, a matsayin surukar shi. Baki ɗaya babu al'adar Bahaushe ko ɗigi cikin jini da jijiyarta. Komai nata na mai jan kunne ne. Ko ƙanƙani ba ta jin kunyar keta gidan a haka, duk da tarin baƙi da ke gidan. Yana yi wa yaron shi sha'awar sauyin rayuwa. Duk abin da ke faruwa cikin rayuwar yaron shi da yake so fiye da kowa cikin yaransa, idan ka ɗauke Amira, yana sane, sai dai bai son jefa kanshi cikin sha'anin da ba a nemi agaji ko tallafinsa ba. Dattijon suruki ne wanda ya san ciwon kanshi da mutuncinsa, amma tabbas Mustapha ma cikin wani daɗi da ya cancanci a tallafe shi. Tun fari laifin shi ne da bai ganin aibin rayuwar mai jan kunne, gani yake rayuwa ce ta burgewa, bai san babu komai cikinta ba face tsantsar wahala da rashin natsuwa. Cikin shashshekar kuka ta zube a gabansa. Baba don Allah ka yi masa faɗa, ka masa magana. Yana son takura ni, yana son tauyen 'yancina. Sosai yake duban ta a natse ya ce, nutsu Sa'ada. Zauna, zauna sosai, gaya min mai ya faru, mai ya haɗa ku. Zama ta yi gabansa tana goge hawayen nata da tishu, don ko ɗan mayafin da za ta kama ta goge hawayen babu a jikinta. Baba Mustapha ne haka kawai muna zamanmu yadda muka saba. Shekaran jiya ya je gidan Hamza ya gano wata zamantakewa ta daban, ya ce dole mu ma irin ta za mu yi. Bayan zamantakewar tasu sam babu 'yanci ko walwala a cikinta, sai ɗimbin takura, kai da rayuwa cikin duhu da rashin wayewa. Lallai wai sai dai na dawo nan ƙasar na zauna da ku na ƙarasa karatuna, don bai amince da duk ƙawayena da abokanaina ba, Sannan wai idan na kammala na bi shi Dubai mu zauna tare na dinga kula da shi. Don Allah Baba wannan ba takura ba ce? Ni ban taɓa ganin inda da ƙuruciyarki kike rayuwa irin haka ba. A gun Africans kawai nake gani, su ma rashin wayewa ce da duhun kai. Idanu Baban ya rintse kafin ya buɗe. Duka ta haɗu ta zage su su da iyayensu. Babu shakka ba ƙaramin tasiri rayuwar yaro take ba a duk inda aka haife shi ko ya taso. Sai Allah ya taimaka iyaye sun yi tsaye daka sannan za a samu yaro ya tashi da ɗabi'a, halayya da al'adun shi. Kwaf ɗin ya dire daidai sanda wayar shi ta yi tsuwa. Ya duba ya ga kiran daga Baba ne. Tun kafin ya ɗaga ranshi ya raya masa mishkilar Sa'ada ce. Kana ina? Duk inda kake ka zo ka same ni a falo ina jiran ka. Daga maganar tasa kawai ya fahimci mayunwaci ne ba ƙararsa ta je ta kai wajen Baban ba, duk da cewa hakan ba baƙon lamari ba ne wajensa, amma abin ya yi masa ciwo fiye da kullum. Ranshi ɓace ya maida wayar aljihunsa yana duban Ummi. Baba na kira, ya faɗi a taƙaice. Ok, ka ƙoshi kenan kofi kawai ya ishe ka? Bayan shi ban ga ka ci komai ba. I'm okay Ummi, ya faɗi yana takawa ya fice daga ɗakin. Cikin sanyi da ƙasaita ya yi sallama cikin falon Baba. Wani kallo ya jefa mata, wanda ya sanya ta sadda kanta ƙasa. Take jikinta ya yi sanyi, nadamar kawo ƙarar ta baibaye ta, kwarjininsa kaɗai ya ladabtar da ita. Cikin girmamawa ya isa gaban Baban ya zauna gami da lanƙwashe ƙafafuwansa. Ajiye takardun hannayensa ya yi sannan ya maida hankalinsa gare shi. Mustapha, mai ya shiga tsakaninka da matarka? Shiru ya yi na wasu daƙiƙu kanshi na ƙasa, idanuwan shi bisa kafet ɗin da ke ɗakin. A hankali ya motsa bakinsa. Baba, ina da buƙatar matata ne kawai kusa da ni. Na buƙaci ta ajiye karatunta ta zauna tare da ni. Ya san a rina. Mustapha ba mai ɓoyen abu ba ne cikin zuciya. Komai tsaurin gaskiya ko ɗacinta sai ya faɗe ta. Tabbas Mustapha ba shi da laifi cikin maganar. Laifin shi ɗaya tun fari a haka ya tarbiyyanci matarsa. Amma kowanne magidanci zai so kasancewa da iyalin shi. Ba wai kowannensu da inda ya sanya kanshi ba, sannan a ce wai a haka za a rayu. Tausayin shi ya kama shi, yana jin wannan karon ya kamata ya yi wani hoɓɓasa cikin rayuwar yaron nashi. Ba ka kyauta ba Mustapha. Maganar da ta sanya shi ɗaga ido cikin mamaki ya tsare Baba da kallo. Ya yi zaton shi ne na farko da zai goya masa baya, ya zaci shi ma ya san ba haka rayuwar ma'aurata take ba. Tun farko haka ka ɗora bigiren rayuwarku kai da ita. Ka manta icce tun yana ɗanye ake tanƙwara shi, ba sai ya bushe ba, sannan ka ce za ka tanƙwara shi. Kai Sa'ada ke kaɗawa cike da jin daɗi tare da alamun samun nasara cikin zancen Baban, ba tare da ta fuskanci dungun da ke cikin maganar ba. Mustapha, komai ya kusa ƙarewa, ka ƙyale matarka ta kammala karatunta a inda ta fara. Shekara guda ya rage mata ta kammala. Idan ya so ko ma meye zai biyo baya sai ku zauna ku yanke. Shiru ne ya ratsa falon kowa da abin da yake saƙawa cikin zuciyar shi. Zuciyar Sa'ada cike fal da fatan samun nasara. Ba ya jin a duniya akwai wani umarni da Baban zai ba shi ya tsallake. Ya numfasa a hankali sannan ya furta, "Na bar ta Baba." "Yes Dad, thank you," Sa'ada ta faɗa cikin ɗaga murya. Murmushi ya suɓuce wa Baba. Addu'a yake da fatan saisaituwar halayen Sa'ada ko kyakkyawar rayuwa za ta samu ga ɗiyansa. Miƙewa ta yi cikin farin ciki ta fice. Fes take jin ranta, don ta Mustapha tana tunanin ta san yadda za ta shawo kansa, don ko kaɗan ba ta jin za ta iya tabbata cikin Najeriya ta yi rayuwa a cikinta. Fitarta suka yi kicibis da su Amira da niyyar shigowa, babu wanda ta kalla cikinsu ta yi gaba abinta, yayin da Isha ta bi ta da harara kamar idanuwanta zai faɗo. Babu wanda ta tsana a duniyarta sama da Sa'ada ɗin. Tana ganin baki ɗaya ta kanainaye rayuwar Mustapha ta hana shi duban kowacce mace da kima, bayan ita ɗin ba wata uwa take tsinanawa gare shi ba. Abin da bata sani ba, abin a jininsa yake. Tsaki ta ja wanda ya sanya Amira waiwayawa ta dube ta. Ta san me ke kai kawo a zuciyarta, sai dai ko ma mene ba ta fatan Allah ya ida nufi, don ƙwaryar sama ke dukan ta ƙasa, bambancin ita da itan kaɗan ne. Bayan sallama da ta yi ganinsa shi ne abu na biyu da ya biyo baya, bayan shigowarta falon. Natsuwarta ya ji na neman gushewa. Ba fa Muktar ba ne, ba kuma zai taɓa zama Muktar ba.
Wannan shi ne kalaman da suka dawo mata cikin kwanyarta, sai ta lumshe ido ta ja dogon numfashi kafin ta ajiye numfashi ta kuma daidaita natsuwarta. Fuskar ta ɗauke da fara'a yake duban su. "Mommies ɗina ne da kuma mai sunan uwar muminai," ya furta cikin fara'a. Su ɗin ma fuskar su washe take su ma suka samu wani gefe suka zauna, yayin da Isha ta fi ɗaura da Mustapha, satar kallon shi take. Baki ɗaya mind ɗin ya sake tafiya da tunaninta. Allah ka mallaka min shi ta faɗa cikin zuciyarta, tana lumshe idanuwa tana ci gaba da satar kallon shi.
Nurfan, ke daga jin wannan sunan kin san akwai harka. Matso matso ‘yar uwa, an ce matsalar ‘ya mace ta ‘ya mace ce. Albishirinki, Nurfan ya zo miki da abubuwa da dama kamar haka. Nurfan yana taimakawa mata wanda suke fama da matsalar sanyi wato infection. Sannan yana taimakawa matan da ni'imarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Mace ba ni'ima me mai gida zai yi da ita, ai sai dai maneji. ‘Yar uwa, kin fi ƙarfin ai maneji da ke, to ki sha wannan magani mai suna Nurfan. Zai maido miki da martabarki a idanun oga. Macen da ta san kanta ba za ta bari a yi ba ita ba. Tabbas garin daɗi na nesa. Ko kin san Nurfan na maganin ciwon mara na al'ada? Wata za ki ga duk wata sai ta ziyarci asibiti saboda tsananin ciwon mara. To albishirinki, da izinin Allah ga maganin matsalarki. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa mai wari, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, da kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba, kai da duk wasu matsalolin da ke addabar mata. Tabbas ‘yar uwa, idan har kina fama da waɗannan matsalolin, ba yanda za a ki iya gamsar da mai gidanki ta ɓangaren kwanciyar aure. Tabbas wannan maganin mai suna Nurfan yana wanke mara ya fitar miki da dukkan wani datti na cikin mahaifarki. Domin murfi uku kacal za ki sha, za ki ga yadda fitsarinki zai koma. Za ki dinga ganin yadda kike fitsarar da datti da dukkan wani ƙazantar da suka cushe miki mara. Sannan take za ki ji wata irin ni'ima tana sauka a jikinki. Za ki dinga jin yadda tsigar jikinki za ta dinga tashi na cewa tabbas ke ma yanzu kin cika mace. Ga masu matsalar rashin filin wato sha'awa, su ma duka suna iya amfani da wannan magani mai suna Nurfan. Wannan maganin mai suna Nurfan ₦3,000 ne kacal. Sannan wannan maganin mai suna Nurfan ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan lambar 07063333360. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan lambar 0597343849. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan lambar 07032494999.